بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. القول مني في جميع الأشياء قول آل محمد فيما أسروا وما أعلنوا وفيما بلغني عنهم وفيما لم يبلغني. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zamanmu na 16 a cikin jerin karatun wannan littafi mai albarka, littafin Al-Irshad fi ma'rifati hujajillahi ala al-ibad na shehinmu Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad bin Nu'man al-Ukburi al-Baghdadi, wanda aka fi sani da Sheikhul Mufid ko Ibn al-Muallim. Ba mu gushe ba a cikin wannan littafi na tarihin a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam, muna babi da fasula da suke bayani akan matsayi da darajoji da manƙabobi na Imam Ali alaihi salam, inda a zaman da ya gabata a Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi da ma fasulan da suka gabata guda biyu ko uku ya fara kawo wato bajinta da jarumta da matsayi da falala ta Imam Ali alaihi salam a cikin yaƙoƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi, inda ya fara kawo mana yaƙin Badr, muka ji ainihin jarumta da bajinta ta Imam Ali alaihi salam a wannan yaƙi, da yadda musulunci ya ɗaukaka da takobin Imam Ali alaihi salam a wannan yaƙi. A Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi ya ƙara ƙulla wani fasali wanda ciko ne na fasulan da suka gabata, yake cewa faslun, wato wannan wani fasali ne shi ma wanda yake cikamaki ne na fasulla uku da suka gabata da ake bayani akan wato jarumta Imam Ali alaihi salam da darajarsa a wannan yaƙi na Uhud. A Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi yake cewa wa fima sana'ahu Amirul Mu'minin alaihi salam bi Badrin, قال أسيد بن أبي إياس يحرض مشركي قريش عليه. Yake cewa wa fi ma sana'u amirul mu'minin alaihi salam, wato daga cikin abubuwan da Imam Ali alaihi salam yayi na jarumta da bajinta a wannan yaƙi na Badr, bi Badrin, a wannan yaƙi na Badr, qala Asyad bin Abi Iyas, wato Asyadu dan Abi Iyas yana faɗa a cikin waƙe, yuharridu mushriki Quraishin alaihi, a lokacin da yake tunzura wato mushrikai na Quraishawan Maka da suka fito yaƙar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a lokacin shi wannan Asiyad din yana tunzura su, yana ziga su a kan su yaƙi musulunci, su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta hanyar faɗa musu irin yadda Imam Ali alaihi salam ya ba su kashi ya yaƙe su. Shi wannan Asiyadu bin Abi Iyas din ya kasance wato Alkinani, ya kasance wanda ya mawaƙi ne, kuma yana yawan tunzura ainihin mushrikai da kafirai bayan yaƙin Uhudu ko bayan yaƙin Badar, yana tunzura mushrikan Maka, yana faɗa musu irin abubuwan da Imam Ali alaihi salam ya yi musu a wannan yaƙi ɗin, yana tunzura su, wato yana so su ɗau fansa da abin da ya kama da haka. To yake cewa a cikin wannan waƙe nashi, shahararriyar waƙa ce, duk da an samu ikhtilafi na naƙalto wasu baituka ko akwai tashif ko kuma canzin a wasu kalmomi a cikin baitukan. To amma dai a waƙar baitocin su ne baitoci guda shida da Sheikhul Mufid ya kawo su a nan, yake cewa ya harridu mushriki Quraishin alaihi, yana faɗa yana cewa fi kulli majma'i ghayatin akhzakum jaza'un abarra alal mudhakil qurhi.
Lillahi darrukum alamma tunkiru qad yunkiru al-hurr al-karim wa yastahi. هذا ابن فاطمة الذي أفناكم ذبحا وقتلة قصعة لم تذبحي. أعطوا خرجا واتقوا بضريبة في إلى الذليل وبيعة لم تربحي. أين الكهول وأين كل دعامة في المؤضلات وأين زين الأبطح؟ أفناهم قصعا وضربا يفتري بالسيف يعمل حده لم يفصح. Wato yana tunzura su a cikin wannan waƙe na shi Asyadu bin Abi Iyas, yana cewa fi kulli majma'i ghayatin akhzakum, wato a cikin dukkanin wani matattara ta tuta, ghaya anan da ma'anar raya, wato matattara ta tuta, akhzakum ya ba ku kashi, ya kaskantar da ku. Wato dukkanin haɗuwa da rundunoni suka yi ya kaskantar da ku. Jaza'un, waye aikata wannan? Yake cewa jaza'un, wato wani matashi ne sabon jini, a barra alal mabakil qarrahi, wato matashi ne sabon jini da yayi galaba akan waɗanda suke manya da suka ainihin samu wato ƙwarewa, wanda suka girma suka riƙa suka girme shi, amma kuma menene jaza'un, wannan matashi sabon jini ya zo yi nasara a kansu. Lillahi darrukumu amal alamma tunkiru, shi ma wannan baitin da yana daga cikin baitin da an samu a ainihin bambanci na naƙaltuwa. Akwai alamma tunkiru, alamma tunkiru qad yunkiru al-hur al-karim wa yastahi, shi a wani baitin za a ga ba haka bane, inda yake tunzura su yake musu jinjina, yake cewa hadha ibn fatimata alladhi afnakum dhabhan wa qitlata qas'atin lam yadhbahi ko lam tadhbahi. Yake cewa hadha ibn fatimata, kun ga wannan da ya ba ku kashi matashin nan sabon jini shine dan Sayyida Fatima, wato dan Fatima anan yana nufin Fatima mahaifiyar Imam Ali alaihi salam, wato Fatimatu bintu Asad wacce ta haifi Imam Ali alaihi salam. Yana cewa to wannan dan Fatima ne allazi afnakum, wato wannan da ya karar da ku ya ga bayan ku. Ta yaya? Zabhan, da yanka, wa qitlata qas'atin, wato da kuma irin ainihin kisa na farar ɗaya, mugun kisa da ya dinga muku. Qitlata qas'atin, da ya kai makura wajen kashe ku, qas'atin wato kisa na farar ɗaya, ya buge mutum ya sare shi a gurin ya mutu, shine qas'a. Lam tazbahi, da irin yankan nan wato da ba a yi irinsa ba. In kuma aka ce lam yazbahi ko lam yuzbahi, shi kuma menene ana yana nufin cewa tare da ya musu wannan ya sare su, ya kashe su, ya yanke su, to amma shi kuma menene ba wanda ya yanke shi ya sare shi. A atauhu kharjan, a ɗau kharajan wattaqau bi daribatin, shi ma nan akwai inda suka naƙaltu wattaqu tadribahu, akwai wanda suka naƙaltu haka a waƙar, wato sun bashi ainihin a ɗauhu kharaja, wato sun bashi haraji da jangali saboda neman kariya in ya zamanto tadriba, wato don neman kariya daga saransa, ko kuma suka nemi kariya ta hanyar ba da haraji a wannan lokacin. Fi'ila zalili wa bai'atan lam turbahi, wato aiki ne wanda yake zamanto ciya na makaskanci, wanda kuma caffa ce wadda take ba a yi riba ba. Ainal kuhulu, yana faɗa musu yana cewa wai ina dattijan suke ne a cikinku, wa aina kulli di'amatan, sannan kuma ina dukkanin wani jagora shugaba a cikinku ya ku Qurayshawa. Asyadu yake tunzura su, di'amatan wato ina dukkanin wani jagora a cikinku. Fil mu'dilati, wato a cikin ainihin tsaka mai wuya, wa aina zainul abdahi, ina adan nan na ainihin abdah, Wato Maka, ina jagororin Maka, ina shugabannin Maka, ina waɗanda suke ainihin kautar da maza, suke kawar da maza a cikin yanayi mai tsanani? Yake cewa duk ina suke? Afnahum, yake cewa to ai ya ƙarar da su, shi wannan matashin Ali ɗan Abi Talib kenan, ɗan Fatima. Ƙas'an, da irin kisan nan na farar ɗaya, wa darban yaftari bi saifi ya'malu haddahu, ya'mal hadduhu lam yafsahi. Wato ainihin ya zamanto cewa yana musu kisa na farar ɗaya, ya musu kisa na farar ɗaya gaba ɗaya, ya ƙarar da jagororin Ƙuraishawan da irin kisan nan da yake musu, yana shimfiɗa mutum takobi ya yi mutuwa ta farar ɗaya. Ya amal bi wato yana amfani da kaifin takobi ne lokacin da yake musu wannan kisan. Lam yafsahi, wato ba da ainihin faɗin takobi yake amfani ba, a'a, yana amfani da kaifin takobi ne, yana shimfiɗa musu, yana ƙarar da su. A nan baitukan da a Shekul Mufid ya kawo a cikin wannan fasali kenan na yaƙin Uhud, inda ya cika shi da waɗannan baituka na Asyadu bin Abi Iyas da yake tunzura ainihin mushrikai na Makka bayan yaƙin ainihin Badar da aka yi akan irin abin da Imam Ali alaihi salam ya musu. Shi ma wannan yana tabbatar da jarumtar Imam Ali alaihi salam. Faslun, yake cewa wannan fasali kenan fi zikri ghazata Uhud, wato fi zikri ghazat Uhud, wato a cikin bayani ko ambatan yaƙin Uhud. Uhud wani dutse ne shahararre sananne har yanzu a Madina, a wajen Madina. Shi ma yaƙi ne da aka yi bayan yaƙin Badar. Shi ma a cikin wannan yaƙi Imam Ali alaihi salam matsayi da daraja da falala da ɗaukakarsa ta fito, da jarumtarsa da kariya da ya ba musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda za mu karanta a cikin shi ma wannan dogon fasali da a Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi ya kulla domin bayanin yaƙin Uhud. Yake cewa thumma talat Badran ghazatu Uhud. Yake cewa sannan yaƙin Uhud ya biyo ainihin bayan yaƙin Badar, bayan an yi yaƙin Badar sai kuma yaƙin Uhud. Fakanat rayatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama biyadi amirul mu'minin alaihi salam. Yake cewa shi ma wannan tuta, wato ainihin tuta ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan yaƙi ta kasance a hannun amirul mu'minin alaihi salam, wato Imam Ali, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wato shine kwamandan da aka ba tuta. Fiha kama kanat biyadihi, wato a cikin wannan yaƙin na Uhudu, kama kanat biyadihi, kama yadda tuta ta kasance a hannun Imam Ali alaihi salam yawma Badr, wato a ranar da aka yi yaƙin Badar. Fasarar liwa'u ilaihi, yake cewa sai ainihin tuta ta kasance, wato babbar tuta ta kasance ga Imam Ali alaihi salam yawma idhin, a wannan rana da aka yi yaƙin Uhud. Fafaza bin rayati wal liwa'i jami'an, sai zaman to cewa Imam Ali alaihi salam ya rabauta bin raya, wato ainihin da babbar tuta, walliwa da kuma ainihin karamar tuta a wata ma'ana, domin duk da a Hausa muna fassara su mafi yawanci mu ce liwa da raya duk abu ɗaya ne tuta, amma malamai na Arabiya suna bambancewa, akwai maganganu duk da akwai bayani tafsirai da yawa akan menene bambanci tsakanin raya da tuta. Wasu suka ce a ainihin ita raya ana makala ta a jikin mashi ne, tuta kuma ana riƙe ta ne tana karkaɗawa. Wasu suka ce a ai raya tana nufin babbar tuta wacce ake kafa ta wato a inda jagoran runduna yake, ita an raya tana nufin tuta babba da ake kafa ta inda jagoran runduna yake. Bari ma dai ba wanda yake iya riƙe raya ainihin alluwa, ba wanda yake iya riƙe alluwa in ba jagoran runduna ba, kwamanda shi yake riƙe alluwa da hannunsa, ba wani a cikin runduna ba. Saɓanin ita kuma raya suka ce a ƙaramar tuta ce ita kuma kowa a cikin kwamandoji na runduna yana iya riƙe su, ba sai babban kwamanda ba, kuma ita ba babba ba ce. To shi sa muka ce fafaza bin rayati Wal liwa'i jami'an, sai zamanto cewa Imam Ali alayhi salam ya rabauta bin raya da babba da tuta, wal liwa da kuma babbar tuta. Sai zamanto cewa gaba ɗaya jagorancin runduna gaba ɗaya kacokan a hannunsa yake. Wa kana al-fathu lahu, sai zama buɗi gare shi yake fi hadhihi al-ghazat, a wannan yaƙi da aka yi na yaƙoƙin ainihin yaƙin Uhud. Kama kana lahu bi Badrin sawa, kamar yadda ya zamanto yaƙin Uhud ko yaƙin Badar da aka yi, shi ma Imam Ali alayhi salam shi ya zamanto cewa buɗi a hannunsa Allah ya kawo shi. Da ma yaƙin ainihin Khaibar, shi ma mun gabatar a fasulan da suka gabata. Waqtasa bi husnil bala'i, wato sai Imam Ali alayhi salam ya yaƙi irin na mazaje fiha a wannan yaƙi na yaƙin Uhud. Wato bi husnil bala yake bantu wato da ainihin yaƙi irin na mazaje, wa sabri da haƙuri, wa thubutil qadam da kuma tabbatar diddige. Wato shi ya tabbata bai gudu ba, inda ma zallat min ghairi al-aqdam, yayin da ya zamanto cewa wani Imam Ali alayhi salam diga-digansa sun zame, kamar yadda zamu ji a kisar yaƙin Uhud a nan gaba kaɗan. Wa kana lahu min al-ghina'i an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma lam yakun li siwah min ahli al-islam. Sai zamanto cewa lahu, shi Imam Ali alayhi salam ya kasance lahu min al-ghina, ana da wadatu, wato ya isar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma lam yakun li siwahu, abinda waninsa min ahli islam bai yi ba, wato daga cikin musulmi a wannan yaƙin Imam Ali alayhi salam ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abinda wanda daga cikin musulmai ba su yi ba, kamar yadda zamu ji. Wa qatala Allahu bi sayfihi ru'usa ahli shirki wad dalal, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe bi saifi da takobin Imam Ali alayhi salam ru'usa ahli shirki wad dalal, wato manya-manyan jagororin shirka da bata na mushrikan Maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe su wato da takobin Imam Ali alayhi salam a yaƙin Uhud. Wa farraja Allahu bihi al-karba an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baƙin ciki annabi, wato ga annabinsa Allah ya yaye baƙin ciki da ainihin Imam Ali alaihi salam ko da takobin Imam Ali alaihi salam. Allah ya yaye wa manzo Allah baƙin cikin da ya sauka a wannan rana ta Uhud saboda watsewa da musulmi suka yi. Wa khataba bi fadlihi fi dhalika al-maqami Jabra'il ko Jabra'ilu fi mala'ikati al-ardi was sama'i. Sannan zaman to cewa khataba bi fadlihi, wato mala'ika Jibril yayi shela, yayi kirari da falalar Imam Ali alayhi salam, yayi shelanta fi zalika a wannan yaƙi na Uhud, fi zalika al-maqam, a wannan maqami, Jibra'ilu, mala'ika Jibra'ilu fi mala'ikatil ardi, a cikin mala'ikun ƙasai, wasama da sammai. Wato mala'ika Jibril ya ringa shela a cikin mala'iku yana faɗa falala Imam Ali alayhi salam, la saifa illa Dhulfiqar wala fata illa Ali, kamar yadda zai zo a nan gaba. Wa abana nabi, sannan yake cewa wa abana nabiyul huda alaihi wa alihi min ikhtisasihi bihi ma kana masturan an ammatin nasi. Sannan ya zamanto cewa manzon shirya, manzon Allah kenan, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya bayyana min ikhtisasi, abin da yake bantu da shi, wato shi Imam Ali, bihi da shi manzon Allah, ma kana masturan an ammatin nasi, abin da ya zamanto cewa ya suturtu, ya ɓuya ga mafi gama garin mutane, wato mafi yawan musulmi da ba su san wannan ba, a ranar falala Imam Ali alayhi salam da matsayinsa suka bayyana. Famin zalika, yana daga haka, ma rawahu Yahya ibn Amara qala haddathani al-Hasan ibn Musa ibn Rabah مولى الأنصار قال حدثني أبو البختري القرشي قال, yake ce Abul Bukhtari ya zantar da ni ya ce kanat rayatu Quraish, wato ainihin tutar Quraish ta kasance, waliwa'uha jami'an, wato da babbar tutar da ƙaramar tutar da jagorancin rundunar sun kasance biye da Qusay bin Kilab, wato a hannun Qusay bin Kilab, wato ƙabilar Quraishawa tutar yaƙin su gaba ɗaya da jagorancin ainihin rundunar Quraishawa tun kan aiko manzo Allah sun kasance a cikin dangin manzon Allah, wato gawa biye da Qusay bin Kilab. Tutar nan ta kasance a hannun Qusay bin Kilab, Qusay ɗaya daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ɗan Kilab. Thumma lam tazal, Wannan tuta bata gushe ba. Thumma lam tazal raya, wannan tuta bata gushe ba, fi yadi wildi Abdul Muttalib yahmiluha minhum man hadara al-harb. Wannan tuta bata gushe ba a cikin zuri'a da tsatso na Abdul Muttalib, kakan manzo Allah. Yahmiluha minhum man hadara al-harb, wato duk wanda ya zamanto cewa ya halarci yaƙi, an yi yaƙi a zamaninsa, to tana dangin manzo Allah, tana zuri'ar Abdul Muttalib, kakannin manzo Allah kenan, su ne ma'abuta wannan tuta. Hatta ba'atha Allahu rasulahu sallallahu alaihi wa alihi, har Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzansa. Fasarat rayatu Quraishin, sai tutar Quraish ta zamanto cewa wa ghairu zalika, da wani haka, ilan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tana hannun manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hatta faqaraha fi Bani Hashim, sai tabbatar da ita, ya zaunar da ita a hannun Banu Hashim. Fa'adaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Sai manzo Allah a Banu Hashim din ma bai danka wa kowa wannan tuta ba sai Imam Ali, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, domin Imam Ali shi ma yana cikin Banu Hashim. Yaushe manzo Allah ya danka Imam Ali wannan tuta? Fi ghazati Waddan, wato a yaƙin Waddan, wato yaƙin Waddan, ainihin yaƙin Waddan, Waddan ko in ce Waddan, wato sunan wani guri ne a kusa da Abuwa. Abuwa'a mun sani cewa alƙarya ce tsakanin Makka da Madina, inda ainihin mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta yi ainihin wafati, a Saida Amina alaihi salam. To yaƙin Waddan an yi shi ne a wannan wuri, wato ainihin kusa da Abuwa. Wa hiya awwalu ghazatin hamala fiha ko humila fiha rayatu fil Islam ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yaƙin Waddan shine yaƙi na farko da aka fara yi, da aka yi shi a wannan guri kusa da Abuwa, yaƙi da ya kasance ainihin an ɗauki tuta a cikin musulunci tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Thumma lam tazal ma'ahu fil mashahidi bi Badrin, sannan wannan tuta bata gushe ba, tana tare da Imam Ali alaihi salam a Badar. Wa hiya al-ba'shatul kubra, wato ainihin shine wannan babban gumurzu da aka yi, aka fafata a fasalin da ya gabata. Wa fi yawmi Uhud, to haka nan a cikin yaƙin Uhud ma wannan tuta, wa kana liwa'u, wannan babbar tuta, yawma idhin ta kasance fi Bani Abdiddar. A wannan yaƙin kuma ta kasance a ainihin wannan tuta tana hannun Banu Abdiddar. Su ma budun ne daga cikin ainihin budun na Quraish, wato wani kamar reshe ne daga cikin reshen kabilar Quraishawa, su ma da tuta tana hannunsu, Banu Abdiddar. Fa'adahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Mus'ab ibn Umair, sai manzo Allah ya ɗauki wannan tuta ya ba da ita ga Mus'ab dan Umair, wanda shi ya kasance shi ma daga cikin wannan Banu Abdiddar. Fastushhid, sai zamanto cewa ya yi shahada shi Mus'ab, an kashe shi. Wa waqa liwa'u min yadi, sai tutar nan ta faɗi daga hannunsa. Fatashawwaqatul qaba'il, wato ainihin sai zamanto tutar ba ta ainihin ta ba hannunsu. To a lokacin ƙabilu tashawwaqatu alqaba'il, sai suka yi ringa yin shauƙi, suna kwaɗayin a ce wannan tuta ta zo hannunsu, tutar jagorancin rundunar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa akhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, sai manzo Allah ya ɗauki wannan babbar tuta, fa da fa'ahu ila Ali ibn Abi Talib alaihi salam, sai danka ta ga Ali dan Abi Talib, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa jama'a lahu yawma idhin rayata wal liwa'a fahuma ila al-yawm fi Bani Hashim. Shi ainihin rawi, wato Abul Bukhtari, yake cewa to sai zamanto cewa jama'a lahu, sai manzo Allah ya tattara masa yawma idhin, a wannan rana, a rayata, wato tutar nan karama, wal liwa, da babbar tuta, fahuma, da wannan tutar da babbar tuta da jagorancin runduna din, ila yaumi, zuwa yau da nake maka magana, in ji Abul Bukhtari, fi Bani Hashim, wato ainihin haƙƙi ne na Banu Hashim, suna hannun Banu Hashim. وروى الفضل بن عبد الله عن سماك عن عكرمة An Abdullah ibn Abbas annahu qala li Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Ikrima ya karɓa daga Abdullahi dan Abbas yake cewa annahu qala, Abdullahi dan Abbas ya faɗa li Ali ibn Abi Talib, ga Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Arba'un ma hunna li ahad. Wallahi wasu abubuwa guda huɗu babu wanda yake da irinsu. Huwa awwalu arabiyyin, wato Abdullahi dan Abbas yana faɗa a cikin haƙƙin Imam Ali alayhi salam yake cewa babu wani wanda yake da abubuwan nan guda huɗu da zan faɗa sai Ali. Huwa awwalu arabiyyin wa ajamiyyun salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato cewa Imam Ali alaihi salam shine farkon balarabe. Afwan, yake cewa shine farkon balarabe ko wanda ya rigayi dukkanin wani balarabe da kuma ainihin baubawa, wato ajami wanda ba balarabe ba, ya rigaye su yin sallah tare da manzan Allah, kamar yadda ya tabbata a ruwayoyi ingantattu, ruwayoyi na Ahlus sunna wal jama'a da dukkanin musulmi sun rawaito cewa Imam Ali alayhi salam shi ya fara yin sallah tare da manzan Allah da Saida Khadija salamullahi alaiha. To Abdullahi da Abbas yake cewa wannan falala ce da babu wanda yake da ita sai Ali dan Abi Talib. Shi ya fara yin sallah tare da manzan Allah kuma shi ya fara musulunta. Wa huwa sahibu liwa'ihi, kuma Imam Ali alayhi salam shine ma'abocin tuta, babbar tutar nan ta manzo Allah, fi kulli zahfin, wato a cikin dukkanin wani yaƙi na babbar runduna ta manzo Allah, to Imam Ali alayhi salam shine ma'abocin tuta, shine kwamanda. Wa huwa alladhi thabata ma'ahu yawm al-mihras, kuma Imam Ali alayhi salam shine wanda ya tabbata ya tsaya tare da manzo Allah yawm al-mihras, wato a ranar yaƙin nan na Mihras. Wani yaƙi ne na Mihras? Ya'ani yawma Uhud, yana nufin yaƙin Uhud shine yawma Mihras. Shi Mihras sunan wani ainihin ruwa ne ko kududdufi ko ruwa a ainihin Uhud, shine ake cewa yaƙin Uhud, ana ce masa yawmal Mihras da kuma yawm Uhud. Wa farran nas, a lokacin da duk mutane suka gudu suka bar manzo Allah, yana da kafalalar Imam Ali alayhi salam, inji Ibn Abbas cewa Imam Ali ya tsaya tare da manzo Allah. Wa huwa allazi adkhalahu qabrahu, shine kuma wanda ya shigar da ainihin manzo Allah cikin kabarinsa, kamar yadda aka sani cewa Imam Ali alayhi salam shi ya shirya manzo Allah ya jana'izarsa tare da wasu kaɗan da suka tsaya a lokacin. Imam Ali alayhi salam shi ya binne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kushewarsa mai tsarki. Da haka Ibn Abbas yake cewa waɗannan abubuwa guda huɗu babu wani wanda yake da su sai Ali ɗan Abi Talib. Shi ya ainihin kasance farkon wanda ya sallah, shi ne kasance ma abocin tutar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ranar da aka gudu. Sannan Imam Ali alaihi salam shi ne ranar da duk mutane suka gudu suka bar manzo Allah ya tsaya. Sannan wa huwa alladhi adkhalahu qabrahu, shine kuma wanda ya shigar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kabarinsa maɗaukaki. Yake cewa waɗannan babu wani wanda yake da wannan falala sai Imam Ali alaihi salam. وروى زيد بن وهب الجهني قال حدثنا أحمد بن عمار قال حدثنا الحماني قال حدثنا شريك عن عثمان بن المغيرة عن زيد بن وهب. زيد بن وهب yake cewa وجدنا من عبد الله بن مسعود يوما طيب نفس فقلنا له. Yake cewa wata rana in ji Zaidu dan Wahab yake cewa mun samu Abdullahi bin Mas'ud yana cikin nishaɗi, wato ɗiba nafsin, faqulna lah, sai muka ce da shi law haddathana an yawmi Uhud wa kaifa kana. Yake cewa da ka suka ce mai da ka dan zantar da mu ya Abdullahi bin Mas'ud a matsayin ka na sahabi manzo Allah, ka zantar da mu mana labarin ranar yaƙin ainihin Uhud, ya ranar ta kasance, ka ba mu labari. Sun gan shi yana cikin nishaɗi. Faqal, wannan ruwaya ce mai tsayi wanda zai kawo ta a Sheikhul Mufid zai kawo ta, yake cewa faqal, sai a Sheikhul Mufid yake cewa thumma saqa al-haditha hatta intaha ila dhikr al-harb. Afwan, sai shi Zaid bin Wahab rawi ruwaya yake cewa to sai shi Abdullahi bin Mas'ud ya fara ba su labarin wannan yaƙi na Uhud.
Da yadda ya faru tun daga farkonsa har ya kai zuwa ga abin da lokacin da aka fara fafatawa. Faƙala, sai Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, ukhriju ilaihim ala ismillahi, ku fita ku tarbe su, ku tare su, ku yaƙe su da sunan Allah. Fa kharajna, sai muka fita, fasafafna lahum saffan tawilan, sai muka yi musu dogon sahu. Wa qama ala shi'bi 50 rajulan min al-ansar, sai manzo Allah ya zaɓi mutanen Madina mutum 50 ya kai su wato a shi'ib, wato wata hanya ce da take tsakanin dutse a kusa da wannan dutse na Uhudu. Manzo Allah ya ce musu me? Ya zaɓi mutum 50 ya ce su su zauna a nan. Wa ammara alaihim rajulan minhum, manzo Allah sannan ya sanya musu ɗaya a cikin su, ya ce ya zama shine shugaban su, ya zauna, su zauna a wannan gurin mutum 50. Wato yana daga cikin hudda strategy na wannan yaƙi. Wa ƙala, manzo Allah ya ce da su, la tabrahu an makanikum hadha, manzo Allah ya ce kar ku yadda ku bar wannan wuri naku. Wa in qutilna an akhirina, manzo Allah ya ce ko za a kashe mu gabaki ɗayan mu kan mutum ɗaya a cikin ku ya bar nan gurin. Fa inna ma tu'ta min mawdi'ikum hadha, fa qala fa inna ma nu'ta min mawdi'ikum hadha qala, sai zaman to cewa Allah ya ce ku zauna a wannan gurin, ko me zai za a same ku, sai dai a zo a same ku a nan, in za a kashe, in an kashe mu gaba ɗaya, in za kusa ne a zo a kashe ku a nan gurin. Wa qama Abu Sufi, wannan hudar da manzo Allah yake kenan, ya ce ya zaman to cewa mutum 50 da ya sa ɗaya daga cikin su ya ce ya zama shugaban su, su tsaya a wannan guri na dutsen Uhud, kar su motsa. Manzo Allah ce ko za a kashe mu gaba ɗaya mu ku kar ku motsa. Sannan yake cewa wa qama Abu Sufyan ibn Harb, sai Abu Sufyan dan Harb mahaifin Muawiya, shi kuma me yayi da ya ga yadda manzo Allah yayi bi izaihim, sai ya samu daura da su Khalid ibn Walid, sai ya samu Khalid dan Walid lokacin bai shiga musulunci ba, sai ya ce ka je kai ma saitin su daura da su ka tsaya, waɗancan mutane 50 ɗin da manzo Allah ya aje, kai ma ka je gurin saitin su. Wa kanat al-alwiyatu min Quraish ma bani Abdiddar, sai zamanto cewa a wannan lokacin tutoci, wato wannan manyan tutoci na wannan rundunar Qurayshawa sun kasance tare da Banu Abdiddar. Wa kana liwa'ul mushrikina ma Talha ibn Abi Talha, su kuma a lokacin babbar tuta, wato kwamandan mushrikai a lokacin da suka zo yaƙan manzo Allah shine Talha ibn Abi Talha, wani jarumi ne daga cikin su. Wa kana yud'a Kabshal Katiba, shi a wannan lokacin ma ana kiransa wato ainihin Kabshul Katiba, wato a laƙabi ne da ake wanda ya zamanto cewa kwamanda ne a yaƙi, wato yana ba wa rundunarsa kariya, yana shiga gaba a gumurzu da shi, wato ana ce mai Kabshul Katiba. Shi sa Sayyiduna Abul Fadl al-Abbas shi ma daga cikin laƙubbansa ana ce masa Kabshul Katiba, wato ainihin saboda yadda ya ba wa Imam Hussein alaihi salam kariya a yaƙin Karbala, ya zamanto shine ƙashin bayan yaƙinsa, shine kwamandan rundunar Imam Hussein, ana Abul Fadl Abbas laƙabi da Kabshul Katiba, wato Kabshul Katiba wato kamar wani rago zakwaran gwaji, wato ainihin na bataliya. To shi wannan Talha bin Abi Talha shi ya zamanto cewa kwamandan su a wannan lokacin, kwamandan mushrikai. Qala, yace wadafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama liwa al-muhajirin ila Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Shi kuma zala sai danka tutar wannan runduna tashi ta musulunci ga Imam Ali alaihi salam, shine kwamanda. Waja'a hatta qama tahta liwa'il ansar, sai zamanto cewa ja'a ya zo hatta qama tahta liwa'il ansar, sai zamanto cewa ya kasance a ƙarƙashin tutar mutanen garin Madina ya tsaya. Ƙala, sai ya ce faja Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya zo ila ashabin luwa'i faƙala, sai ya zo ya samu waɗanda su ne ma'abota tuta inda tutar yaƙi take. Ya ashabal alwiya, yake cewa ya kuma abota wannan tutoci, innakum qad ta'lamuna, haƙiƙa ku kun san cewa annama Cewa yu'tal qauma, ana zo wa mutane, min qibali alwiyati, ta fuskar wato tutarsu. Wa inna ma ataitum yawma badrin min qibali alwiyatikum. Yake cewa abin da ya same ku a ranar yaƙin Badar da aka yi ya same ku ne saboda an ragargaje ku ta ɓangaren wato tutar, shi sa aka yi nasara a kanku. Fa in kuntum tarawna annakum qad dha'iftum anha fadfa'uha ilaina nakuffukumuha. Abu Sufyan yake ce musu, kun ga ranar Badar abin da ya faru, an karkashe mu, Ali dan Abi Talib yadda ya mana. Kuma me yasa ya mana? Saboda ma'abota tuta aka kashe, jagorori kenan. Yake cewa to in kun ga ba za ku iya ba, in kun ga ba za ku iya ba, me ya kamace ku? Ku danka tutocin nan gare mu, mu mu isa muku su. Na kuffukumuha, sai mu isa muku su. Qala, yace faghadiba Talha ibn Abi Talha, shi wannan kabshil katiba ɗin jagoran su ya fushi da ya ji wannan magana, kamar an raina shi ma kenan. Wa qala, yace masa, alana taqulu haba? Yace kai Abu Sufyan, mu zaka faɗa haka? Baka san mu bane? Wallah, na rantse da Allah. Yake cewa la arwadannakum biha al-yawma hiyad al-mauti. Qala, wato ko a mutu ko a rai, yau za a shiga tafki na mutuwa, wato za a mutu yau. Wa kana Talhatu yusamma kabshal katiba, wato a nan lokacin ana kiran shi da kabshul katiba. Qala, yace fataqaddama wa taqaddama Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Shi wannan Talhatu bin Abi Talha sai gabato ya shigo, shi ma Imam Ali alayhi salam ya taho, kwamanda da kwamanda kenan, kwamandan musulmi Imam Ali alayhi salam da kwamandan mushrikai shi Talhatu bin Abi Talha. Fa qala Ali, sai Imam Ali alayhi salam ya ce masa, man anta, wane ne kai? Qala, sai ce masa, ana Talhatu bin Abi Talha, ana kabshul katiba, wato ni ne uban wannan runduna, ni ne zakaran gwaji na wannan runduna, wato Talhatu bin Abi Talha. Faman anta? Yace kai kuma waye? Qala, sai Imam Ali alayhi salam yace, ana Ali ibn Abi Talib. Qala ana Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, ni ne Ali dan Abi Talib dan Abdul Muttalib, ka san ne. Thumma taqaraba, aiko sai suka yunkuro, suka yi kusa da kusa. Fakhtalafat bainahuma darbatan, sai kowa ya kai sara. Fadarabahu Ali ibn Abi Talib alaihi salam darbatan ala muqaddami ra'sihi fabadarat aynah. Sai zamanto cewa Imam Ali alaihi salam shi kuma yayi masa wawan sara ala muqaddami ra'sihi, wato ainihin a gaban kansa, kusa da goshinsa. Fabadarat aina, sai zamanto cewa Imam Ali yana mai wannan saran, idansa ya tsiyaye gabaki ɗaya. Wasaha sayhatan, sai aka ji ya ƙwalla ƙara, lam yusma mithluha qat, wato aka ji Talhatu bin Abi Talha yayi ƙarar da ba taɓa jin irin ta ba da ya ji saran Imam Ali alaihi salam. Wa saqata liwa'u min yadihi, ai tutar ta faɗa daga hannunsa. Fa akhadahu akhun lahu yuqalu lahu Mus'ab, sai wani ɗan uwansa ana kiransa Mus'ab, da ya ga Imam Ali ya kashe mai ɗan uwa, sai ya sauri ya je ya ɗauki tutar nan. Faramahu Asim ibn Thabit faqatala, sai wani da ake kira Asimu dan Thabit ya kashe shi ta hanyar jefa masa mashi. Thumma akhadha al-liwa'u akhun lahu yuqalu lahu Uthman, akwai wani shi ma Talhatu bin Abi, dan uwan Talhatu bin Abi Talha ana kiransa Uthmanu, ya zo shi ma ya sauri ya zo ya ɗau tutar da ya ga an kashe masa ɗan uwansa Mus'ab shi ma. Faramahu Asim aidan, sai wannan Asim ɗin ya zamanto cewa shi ma ya ainihin jefe shi, ya kashe shi. Asim ibn Thabit faqatalahu, sai ya kashe shi. Thumma akhadha al-liwa'u akhun lahu yuqalu lahu Uthman faqatalahu, fa akhadhahu abdun lahum, sai wani bawan su ya ga an kashe masa shugabanninsa, yuqalu lahu Sawab, ana kiransa Sawab, wa kana min ashaddin nas, shi wannan Sawab ɗin ana kira, yana ɗaya daga cikin mafi tsananin mutane, jarumi ne.
Shi ma sai da ya ga an kashe masa shugabanninsa, sai shi ma ya taho ya ɗauki tutan nan. Fa daraba Ali ibn Abi Talib alaihi salam yadahu fa qata'aha. Sai Imam Ali alaihi salam daraba yadahu, wato ainihin ya sari hannunsa, fa qata'aha, take Imam Ali alaihi salam ya sare mai hannu. Fa akhadha al-liwa'u bi yadihi al-yusra, sai sauri ya je ɗauki tutar da hannunsa na hagu bayan an sare mai hannun dama. Fa darabahu ala yadihi fa qata'a, sai Imam Ali alaihi salam ya sare mai ɗaya hannun nashi. Fa akhadha al-liwa'u ala sadri, sai ya sa tuta a kirjinsa. Wa jama'a yadaihi, ya tattara hannayensa bi, wa huma maqdu'atani, tare da cewa suna yanke a lokacin, alaihi. Fa darabahu Ali ibn Abi Talib ala ummi ra'si, ai ko Imam Ali alayhi salam sai shimfiɗa mashi sara a kansa. Fa saqata sari'an, sai taki ya faɗi take anan ya mutu. Fa nahazama alqawm, ai ko sai suka tarwatse. Wa akabba almuslimuna ala alghanaim, daga nan musiba ta fara. Musulmi da suka ga Imam Ali alayhi salam ya kashe kwamanda, ya yi bajinta, mushrikai a lokacin sai suka tarwatse, sun ga an yi nasara a kansu. Ai kuwa musulmai sai suka ce da Allah ya haɗa, sai suka duƙufa. Wa kabbal muslimuna alal ghanaim, suka ringa kwasar ganima. To walamma ra'a ashabu shi'ib annasa yaghtanimuna ko yaghnimuna qalu, yayin da waɗannan mutane da manzo Allah ce su zauna akan dutse suka ga ainihin ya zamanto cewa musulmai na ƙasa suna ta kwasar ganima, qalu, sai suka ce yadhhabu haula'i bil ghanaim wa tabqa wa nabqa nahnu. Ta yanzu a ce waɗannan na ƙasan nan suna ta kwasar ganima, mu kuma mu ta zama akan dutse. فقالوا لعبد الله بن عمرو بن حزم الذي كان رئيسا عليهم، sai suka ce da Abdullahi dan Amr dan Hazm, suka ce da shi gaskiya ba za fa ta sabu ba, shine wanda manzo Allah ya sa ya zama jagoran wato rumat, wanda manzo Allah ya ce sawu kan dutse. Suka ce ba za fa ta sabu ba, nuridu an naghnima kama ghaniman nasu. Faqal, suka ce a mu ma fa muna so mu kwashi ganima kamar yadda mutane suke kwasar ganima, ba za ta sabu mu zauna anan. Faqala, sai ya ce da su shi Abdullah, inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amarani, ni fa ya umarce ni, ya sa ni na zama jagoran ku, Allah abraha min mawdi'i, manzo Allah ce ka in motsa daga inda nake ko nan da nan. Faqalu lah, sai suka ce na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, innahu amruka, ko innahu, cewa shi lallai fa al'amarin da sha'anin ba haka yake ba, amaraka bi hadha, ai manzo Allah ya umarce ka da kakkaban nan ne, wa huwa la yadri ay anna al'amra yablughu ila ma tara. Suka ce ai manzo Allah da ya ce ma ka zauna akan dutsen nan kakka je ko ina, ai shi ma manzo Allah bai san cewa fa za a kwashi ganima ba, bai san al'amari zai kai ga haka ai nasara a kwashi ganima ba, dan haka kawai ka zo mu je mu ɗibi ganima. Shi kuma ya ce masa ina. Wa malu ila al-ghanaim, ai ko sai suka karkata suka kwasa, aka tafi aka yi ta ɗiban ganima. Wa tarakuhu, sai suka bar shi shugabansa a nan ya zauna. Walam yabrah, shi bai motsa ko nan da nan ba yadda manzo Allah ya masa umarni. Walam yabrah huwa min mawdu'ihi, shi bai ba inda yake ba. Fahmala alayhi Khalid ibn Walid faqatala, sai Khalid dan Walid ya far masa ya kashe shi. Kamar yadda muka faɗa cewa shi Khalid da suka ga manzo Allah ya tsara yadda manzo Allah ya tsara wasu su kan dutse kasu sauka, sai suka sa Khalid suka ce kai kuma ka je ka yi dakon waɗancan na kan dutsen. Shirin da manzo Allah shiri ne yayi, shiri ne da za a yi nasara da waɗannan ba su da Khalid da ya taho zai shigo, sai su kuma su ainihin su buɗe mai wuta, amma mai sai suka tafi kwasar ganima. Shi kuma da Khalid ya ga haka sai ya zo ya kashe shugabansu da manzo Allah ya bari. To da kanan mushkila ta fara, sai da ta kai an zo har inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Waja'a min zahari Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a wannan lokaci sai zamanto cewa Khalid sai ya zo ta bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya je kewayo shi kuma ta baya.
Yuriduhu, wato yana haram manzo Allah. Fa nazara ila annabi, sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi khiffin min ashabihi, wato a cikin wasu mutane yan kaɗan daga cikin sahabbansa. Fa qala liman ma'a, sai shi Khalid ya ce waɗanda suke tare da shi: dunakum hadha alladhi tatlubuna fa sha'nakum bihi. Fahamalu alayhi hamlata rajulin wahidin darban bisiyufi wa ta'anan bir rimahi wa ramyan bin nabli wa radkhan bil hijar. Khalid ya ce waɗanda suke tare da shi, to fa ga mutumin da kuke nema nan, da wa Allah ya haɗa ku. Wato ya ce musu ga fa manzan Allah da kuke nema, ga ku gashi. Fa hamalu alai, ai sai suka kan annabi hamlata rajulin wahid, wato suka yi rubdugu akan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Darban bisiyufi, wasu suna kawo sara da takobi inda manzan Allah yake. Wa ta'anan bin rimahi, wasu suna suka. Wa ramyan bin nabli, wasu suna kawo ainihin mashi, wasu suna kawo takubba. Wa radkhan bil hijara, wasu kuma suka ringa jifa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Waja'ala ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yuqatiluna anhu hatta qutila minhum 70 rajulan. Sai zamanto cewa sahabban manzo Allah suka zo suna ba manzo Allah kariya a wannan lokacin, wasu daga cikin sahabban annabi da basu gudu ba. Hatta qutila minhum 70, sai da aka kashe mutum 70 a cikin su. Wa thabata amirul mu'minin alaihi salam, shi ko Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya samu tabbaci, wato ya tabbata bai gudu ba. Wa Abu Dujana al-Ansari, da kuma Abu Dujana al-Ansari, da ittifaqin malaman tarihi sun haɗa kan cewa da Imam Abu Dujana bai gudu ba a ranar yaƙin Uhud, ya tsaya tare da manzo Allah. Dawa wa Sahal bin Hanif, da kuma ko Sahal bin Hunayf, shi ma bai gudu ba, ya tsaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da shi da Imam Ali da Abu Dujana. Yadfa'una 'anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya. Wa kathura alaihim almushrikun, mushrikai fa suka yawaita a kansu. To da an gudu sai su yan kaɗan. Fa fataha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ainai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya buɗe idan sa, fa nazara ila amirul mu'minin alaihi salam, sai kalli Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa qad kana ughmiya alaihi mimma nalahu, saboda a lokacin manzo Allah ya suma saboda abin da ya same shi, suka jifa manzo Allah suka dinga yi, da an gudu an ba annabi. Faqala, sai ya ce ya Ali, sai annabi ya ce ya kai Ali, ma fa'alan nas, me mutane suka yi runduna? Qala, sai Imam Ali ya ce naqadul ahda, sun warware alkawari, ba su cika abin da suka ce musu ya rasulullahi. Wa wallau dubra. Faqala la, wato ya ce ya rasulullahi wala duk sun juya baya sun gudu suka ban mu. Fakfini haula alladhina qad qasadu qasadi, sai manzo Allah yake cewa to ka tare min su ya Ali, ka dinga tare min su a lokacin waɗannan da suke nufin su kashe ni. To a lokacin fahamala alaihim amirul mu'minin alaihi salam, Imam Ali alaihi salam shine ya ringa far musu. Fakashafahum, sai Imam Ali ya tarwatsa su waɗannan da suka zo suka kewaye manzo Allah. Thumma ada ilaihi, sai Imam Ali ya dawo zuwa ga manzo Allah. Wa qad hamalu alaihi min nahiyatin ukhra, su kuma da Imam Ali ya kora wasu, sai wasu suka ƙara lallaɓuwa suka yi kan annabi ta wata fuska. Fakarra alaihim fakashafahum, Imam Ali alaihi salam ya ƙara raraka su suma ya kore su. Wa Abu Dujanata wa Sahal bin Hanif qa'imani ala ra'si, su kuma da Abu Dujana da Sahal su kuma sun tsaya a kan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato suna biyadi kulli wahidin minhuma sayfuhu liyadhubba anhu, wato a hannun kowane ɗayan su akwai takobi da yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya, suna ƙoƙarin ba annabi kariya duk wanda ya taho. Shi kuma Imam Ali alaihi salam yana raraka, ya raraka nan, ya raraka can, ya raraka can, duk mutane sun gudu a lokacin. Wathaba ilaihi min ashabihi almunhazimina 14 rajulan minhum. Sai zamanto cewa bayan haka da Imam Ali alayhi salam ya tsaya na ta korarsu, sai daga baya a cikin waɗanda suka tarwatse faba ilayhi min ashabi, wasu daga cikin sahabban manzo Allah almunhazimina da suka gudu, 14 rajulan, mutum 14 suka dawo a cikin sahabban Annabi. Don rundunar nan mutum 14 ne suka dawo. Minhum Talhatu bin Ubaidillah wa Asim bin Thabit. Wa lokacin a cikin su akwai Talha dan Abi Ubaidillah ko Talhatu dan Ubaidillah da kuma Asim dan Thabit, shi ma ya dawo. Wasu adal baquna aljabala, wasu kuma suka hau kan dutse. Wasaha sa'ihun bil Madina, wato wasu suka ringa guduwa, wasu suka gudu suka hau dutse, wasu kuma sun dawo wajen Annabi. Me shela ya ringa shela a garin Madina, qutila Rasulullah, ai an kashe manzo Allah ma aka ringa yada a lokacin, an kashe manzo Allah saboda abin da ya faru. Fan khala'atil qulubu lidhalika, sai zamanto zukata a lokacin suka yi firgita, suka tsoro ya shiga zukata saboda abin da ya faru. Wata hayyaral munhazimuna, waɗanda suka zamanto cewa sun gudu, su kuma suka shiga ɗimuwa, duk wanda ya gudu ya ɗimauce. Fa akhadhu yaminan wa shimala, wasu su dama wasu su hagu, sun ɗimauce sun ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa kanat Hindu bintu Utba, to akwai Hindu yar Utba wanda an kashe mata 'yan uwanta da an kashe mata ainihin 'yan uwanta a lokacin da aminta a lokacin a yaƙin Badar kamar yadda muka ambata. Ita kuma ta yi alwashi sai ta ɗau fansa a wannan yaƙi. Ja'alat li wahshihi ja'alan ala an yaqtula Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aw amiral mu'minin Ali ibn Abi Talib aw Hamza ibn Abd al-Muttalib alaihim assalam. A lokacin Hindu ta sa kuɗi, ta sa masa ja'al, wato ta sanya masa farashi mai nauyi, ta ce wa Wahshi lokacin yana bawa, ta ce masa ka kashe min manza Allah. Ita manza Allah ma ta hara a lokacin, ba Hamza ba. Ta ce ko manza Allah ko Ali dan Abi Talib ko Hamza dan Abdul Muttalib, a cikin uku man ka kashe min da fansa ce nake so in ɗauka. Ta sa masa farashi mai nauyi. Faƙala laha, sai shi Wahshi ya ce mata, amma Muhammad fala hilata li fihi. Ya ce kai Muhammadu fa ba zan iya da shi ba. Kai tsaye ya gaya mata ba zan iya da Muhammadu ba. La'anna ashabahu, domin cewa sahabbansa yudifuna bih, wato suna kewaye shi, suna kewaye da shi, suna ba shi kariya, suna kusa da shi. Wa amma Aliyun, yake cewa to shi kuma Ali matsala, fa innahu idza qatala, idan yana yaƙi, kana ahdharu min adh-dhi'b, wato ya fi kura taka tsantsan yana yaƙi, yana lura da gefensa, gabansa, bayansa, gaba ko ina Imam Ali yana lura in yana yaƙi. Yake cewa to Imam Ali alayhi salam yana da hazar sosai, yana da ainihin a farke yake sosai, ba zan iya da shi ba shi ma. Wa amma shine yake cewa fa innahu idza qatala, idan Ali ya kasance yana yaƙi, kana ahdhara, yana kasancewa wato mafi hadar min adh-dhi'b, wato ainihin daga ainihin kyarkeci. Wa amma Hamza, amma shi kuma Hamza fa inni atma'u fihi, to shi Hamza ina da fata a kansa, wato Hamza zan jarraba. Me yasa? La'annahu idza ghadiba, shi kuma Hamza idza ghadiba, idan ya fushi, lam yasbir ko lam yabsir bayna yadayhi, shi kuma Hamza in ya fusata wato yana yin irin abin nan da ake cewa ba ji ba gani, in ji Wahashi. Ya ce mata to shi ina sa rai akan Hamza, zan iya kashe miki shi in ɗaukar miki fansa, ya gaya Hindu. Amma Annabi sabansa suna kewaye shi ko da yaushe, duk inda suna bansa, ba zan iya ba, saboda yana so kisan ikhtiyali ne, ba gaba da gaba yake so ba, kisan yaudara yake so. Da haka ya ce to shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa Muhammadu ba zan iya da shi ba, saboda sahabbansa suna kusa da shi. Ali in yana yaƙi kifi na ganin ka mai jar koma yake yi, shi ma ba zan iya da shi ba. Hamza kuma shi ma jarumi ne, ya ce amma shi ina sa rai zan iya kashe miki shi. Me yasa? Saboda shi in yaƙi yayi yaƙi yana yin ainihin ba ji ba gani ne, baya lura da wa yake gefensa, to zan iya yaudara Hamza shi in kashe shi a wannan halin. Ta ce babu matsala, ka kashe min shi. Wa kana Hamzatu yawma idhin, A lokacin Hamza sayyidu shuhada, amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, asadullahi asadu rasulihi, Hamza ya kasance a wannan rana ta Uhudu qad a'lama birishatin na'ama fi sadrihi. A lokacin Hamza wato ya sanya ainihin gashi na jimina, na fikafikin ainihin jimina, wato a jikin kirjinsa, wato abin da atiras, kamar abin da ake cewa aiki mu yanzu a Hausa, mutum ya yi aiki a rigarsa, a yi mai kufta ko wani wane ne na aikin riga, ko kuma a yi askatara ko waye. To a nan lokacin shi Hamza alamar da ya sa ana a jikinsa, a wannan kirjinsa, ya sa wato wannan ɗin jimina ne, to alama ce da kowa zai gane shi. Fakamina lahu wahshiyun fi asli shajaratin, sai Wahshi ya je mai tarko, wato ya laɗe a ƙarƙashin wata bishiya yana fakon Hamza amma manzan Allah. Fara'awu Hamzatu fabadara ilaihi bisaifi, sai zamanto Hamza ya ga Wahshi yana laɓewa yana fakonsa, aikwa sai kansa ya yi wufiye kansa, fadarabahu darbatan akhda'at, sai Hamza ya kai mai mugun sara, amma sai ta kuskure, wannan sara bai same shi ba a kansa. Darbatan akhda'at ra'sahu, bata sami kansa ba. Qala Wahshi, sai Wahshi yana faɗa yana bada labari cewa wa hazaztu harbati, aiko ni ma ne sauri na wulwula wannan ɗan ƙaramin mashin harba, ƙaramin mashi da yake so ya kashe Sayyidina Hamza da shi, ya sauri ya wulwula shi, shi kuma hatta idza tamakkantu minhu, yake Washi yake cewa ne sauri na ringa wulwula ɗan mashin nan nawa, ina fakon Hamza, ina zille masa, wato ina zille masa, ina zille masa, har na samu dama, ramaituhu, sai na jefe shi, fa asabtuhu fi arbiyatihi, sai zamanto cewa na same shi a lokacin, ainihin na samu Hamza a ainihin cinyarsa, asalin cinyarsa, ko wato a arbiyati, wato ya same shi a ƙasan cibiyarsa, wato tsakanin a cikinsa kenan, kusa da cikinsa ya same shi. Fa'an fadatu wa taraktuhu, yake cewa shi yake cewa a lokacin da na soki Hamza a ciki, sai ya zamanto cewa wannan a ainihin harba ɗin da na haraba da na jefa masa wannan mashin nawa, sai ya zamanto cewa ya fasa shi, ya fito ta baya. Wa taraktu, sai na ƙyale shi, hatta idza barad, a lokacin da ya sanyi, wato bayan ya daina motsi ya mutu, sirtu ilaihi, sai na tafi zuwa gare shi. Bayan na tafi zuwa gare shi, bayan da ya ga Sayyidina Hamza ya yi shahada ko ya daina motsi, sai ya tafi. Fa akhadtu harbati, sai na ɗauki mashina. Wa shaghala anni wa anhu almuslimuna bihazimihi, a lokacin da musulmai ni sun shagaltu daga gare ni, daga barina, kuma sun shagaltu daga barinsa. Wato lokacin da musulmi suke ta guduwa, waɗanda suka tarwatse suka bar manzo Allah da 'yan mutane 'yan kalilan, lokacin ainihin da ya zamanto sun tarwatse, shi kuma ba shi yake wannan aika aika, ya zo kan Sayyidina Hamza sayyidu shuhada alaihi salam. Waja'at Hindu, sai Hindu ta zo, babar Mu'awiya, fa'amarat bi shaqqi batni Hamza, sai ta yi umarni da a farka cikin Sayyidina Hamza sayyidu shuhada salamullahi alaihi. Wa qata fa amarat bi shaqqi batni Hamzata, ta yi umarni da a farka cikin Sayyidina Hamza, wa qati kabdihi, wato a ciro hantarsa, wa tamthil bih, an ce ta sa an ciro mata hantarsa, ta gatsa ta, ta furzar, ta zagi manzo Allah, ta zagi musulunci, ta yi muga baƙaƙen maganganu. Suka yi wa Sayyidina Hamza wato ainihin kisan mafla, wato fajada'u anfahu wa udhnayhi wa mathalu bi, suka gutsura masa ainihin gutsire masa hanci da kunne, ga hantarsa sun cire an gatsa ta, wa mathalu bi, suka yi masa kisan musla. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mashghulun, a manzo lokacin ya shagaltu, la ya'lamu biha intaha ilayhi al-amr, bisan a lokacin yadda al'amari ya kasance, la yu'lamu biman taha ilayhi al-amr. A lokacin da ake ta wannan mutane sun tarwatse an shagaltu, Wasu sun yi dama sun gudu, wasu sun yi hagu na saman dutse sun sako kwasar ganima, an kakkashe su, an tarwatsa rundunar musulunci. Sai wasu 'yan kaɗan, Imam Ali alayhi salam da irin su Abu Dujana sun tsaya suna ba manzo Allah kariya, shi kuma Wahashi ya laɓe ya wannan aika aikai na kashe Sayyidina Hamza sayyidu shuhada. Wannan da a cikin ruwayan nan ce dai doguwa muke ta magana wa ta ruwayar da Abdullahi bin Mas'ud yake ba da labari na abin da ya faru a wannan yaƙi. Wacce ruwaya ce ta Zaid bin Wahab wanda aka kawo ta daga Abdullahi dan Mas'ud. Har yanzu bai gushe bai yana kawo wannan ruwaya, wanda insha Allah za mu dakata, ruwaya ce mai tsayi a nan. Za mu shiga a shaƙi da yake bayani na wato dake wadda Imam Ali alaihi salam ya a wannan lokaci, inda yake cewa qala rawi lil hadith. Insha Allah a zama na gaba za mu tashi a nan a cikin bayanin wannan falala ta Imam Ali alaihi salam da sadaukantarsa da dakewa da ya a wannan yaƙi na a ainihin Uhud, da abin da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da Imam Ali alaihi salam ya tsaya ba manzo Allah kariya, ya ɗaukaka musulunci, ya fidda musulunci kunya. Insha Allah a zama na gaba za mu dora. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.